Batun tambaya da ta shafi a jawabi da Shehu Dahiru Usman Bauchi ya yi kwanakin baya dangane da abin da aka sa gaba na zaɓe a ƙasar nan. To gaskiya mun yi magana da Shehu Dahiru. Bayan na ji wannan labari, na buga waya sai na same shi, kuma ya yi min bayanin abin da shi ya faɗa. So abin da na fahimta cikin abin da shi Shehu Dahiru ya faɗa, ya kamata mu yi mishi adalci, mu yi ma kuma duk musulmi duk inda yake adalci. Abin da shi Shehu Dahiru ya faɗa ɗin nan, ya gina shi bisa wata mas'ala wanda malami in ya yi tsanaki, ya yi bincike, ya yi tunani, zai iya ya gama, zai kai gare ta. Ita ce, shin ya kamata kowane musulmi ya yarda da ɗan uwansa musulmi? Kuma shi zaɓe kansa ra'ayi ne. Za ka zaɓi wanda ka yarda da shi, ya yarda da kai, zai biya maka buƙata tare da wato tunanin amfani ta duniya da kuma zamantakewa na duniya kaɗai, bai shafi addini ba. Na ɗaya, ƙasarmu Najeriya ba a gina matsalar zaɓe da siyasa ga baki ɗaya, ba a gina ta bisa tsarin musulunci ba. Kuma babu wanda zai tsaya a cikin, wato zai takara a ƙasar nan ƙarƙashin tutan musulunci ko kuma tutan Christianity ba. Dalili kuwa shine batun federation da muke ciki. Akwai arewa wanda majority ciki na mazauna cikinsa musulmi ne. Akwai kudu, mafiya yawa a ciki kuma watakil a samu kiristoci ne. Sannan kuma ƙasar, dokar ƙasar nan da act nata na zaman tare ya nuna ƙasa ce tana bin tsarin secularity, ba ruwanta da, ban ce ba ruwanta da addini ba, amma wato ta yarda cewa akwai addinai da yawa a ƙasar nan, amma ba da su ake aiki ba. To idan an zo zaɓe, za ka zaɓi mutumin da zai rangwame maka, wanda kana ganin in ya samu ba zai cuce ka ba. To mutumin da yake maka kai kafiri, hakika bai nufo ka da alheri ba, ya nufo ka da wani abu, domin in ka ce wa musulmi kafiri, kaga ka halasta jininsa, ka raba shi da iyalansa, ka raba shi da magadansa, ka raba shi da duk wata sallah ko addu'a da musulmi za su yi mamaci, ka raba shi ma har makabarta, ba za ka yarda a binne shi binnewa irin na musulmi ba, ko a kabarinsa, ko kuma dai da so samu ne ka kai shi wani wuri daban. To kaga hatsarin da yake ƙarƙashin wannan kalma na kafirta musulmi kenan. To jin wasu 'yan uwanmu musulmi a ƙasar nan fahimtar su ta taƙaita kan wasu matsaloli, suna kafirta juna. Shi Shehu Ɗahiru ya fito da wannan magana, wato kamar dialectic ne ya zo da shi na wato abin da muke ce masa da Larabci jadal. Ya zo da wannan jadaliya don ya tabbatar da cewa musulmi bai kamata su kafirta juna ba. Wannan shi ne shimfiɗa na abin da shi Shehu Ɗahiru ya faɗa. Wato ya ɗauka abin kamar dai mutumin da yake maka kafir, to kun yanke, kun rabu. Domin tsarin musulunci, kaga in ka wa ɗan uwanka musulmi kafiri, to ɗayan ku Hakika ya zama kafiri. Tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma." An Abi Hurairah fi sahih da kuma wasu sahabbai. To ka gani, duk mutumin da ya ce ma ɗan uwansa musulmi kafiri, to ɗayansu da ya zama kafiri. Da shi abun ba wasa ba ne, babu wasa a ciki. Ko da shike mun sani kafirci a musulunci takan zo da ma'anoni daban-daban. Akwai kafirci mai fidda mutum daga addini, shine kafirci na tsantsa. Akwai kafirci wanda yake zai zama zunubi ne amma ya yi girma, in ba mutum kafiri ne ba, ba za a saka mishi da sakamakon shi ba gobe a lahira. Kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sibabul muslimi fusuqun", zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi wato yaƙarsa kuwa kafirci ne. To kaga nan ba ana nufin duk lokacin da ka yi faɗa ɗan uwanka musulmi ka zama kafiri ba, a'a. A bisa gaskiya dai faɗa da musulmi bai kamata ya auku ba sai ta wajen wanda yake ba musulmi ba. Amma idan musulmi da musulmi wata tasu ta haɗa sun yi faɗa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake dukansu a cikin wuta ne, amma bai fitar su daga musulunci ba. Amma in musulmi ɗan uwanka yana zaune lami lafiya, ka zo ka neme shi, kai ne ka yaƙe shi, to lalle ka faɗa cikin batun kafirci, kafirci na ni'imar ƴan uwanci, ni'imar zaman lafiya, ni'imar wato igiyar musulunci da ya haɗa ku. Ma'ana butulci kenan. A nan kafirci ya zo da ma'anar butulci.
So akramakallahu, a wannan matsala ta rigimar Izala da ɗariƙa ɗin, mun san an yi ta yin tarurruka na a samu maslaha. So har aka kawo wannan lokaci da hashi Sheikh Dahiru sake maimaita. Wannan ya nufin cewa kenan duk zaman da aka yi ba kamar ba a samu nasara ba ne?
A'a, zan zo ai akan wannan magana. Wannan wato na yi maka bayani filla-filla ta hanyar fahimtar malamai game da abin da ya sa Shehu Ɗahiru ya faɗi wannan abin da ya faɗa. To, abin da ya kamata ya zama haka, cewa a zaɓi Kirista ya fi a zaɓi musulmi. Ni ina gani kalmar bai kamata a faɗe ta ba, kuma lokacinta bai zo ba. Tunda ba muna harkar addini da addini ba, abun politics ne, sha'ani ne na wani abu wanda yake bai shafi addini ba. Ko da shike kullum musulmi ɗan uwansa musulmi ya fi mishi, watakila Kiristan ma ɗan uwansa Kirista ya fi masa. To amma ka ga mun zama riga ɗaya mai hannu biyu, hannu ɗaya ga yadda take, hannu ɗaya ga yadda take. Ba ka iya ka yanke hannu nan ka sa riga da hannu ɗaya kana yawo ba. Dole sai ka riƙe rigar nan duk da hannayensa, farin da baƙin duka. To saboda haka dole mu ce solution ɗin ba wai mu zo muna criticizing shi Shehu Ɗahiru ba, ba mu zo mu yi criticizing su abun nan su 'yan Izala ba. Babban abin da muke so a gane, yanayin da yanzu muke ciki, gaskiya ya kamata mu gane an wuce nan, an wuce batun faɗa tsakanin musulmi da musulmi ba. Na tabbata zama da aka yi lokuta da yawa a wurare da yawa game da abin da yake tsakanin 'yan Izala da sauran jama'ar ƙasar nan musulmi masu ɗariƙa da waɗanda ba sa ɗariƙa amma ba sa Izala, saɓanin da yake tsakanin su ɗin nan, ina gani an ci ƙarfin shi kuma an yi solving abubuwa da dama. Kuma cikin 'yan Izala akwai waɗanda suna fahimtar wannan lamari, cikin 'yan ɗariƙa akwai waɗanda suna fahimtar wannan lamari. Dukansu sun san hatsarin da muka kawo kanmu a ciki. Saboda haka ni ina gani ya kamata duk wanda yake goyon bayan Izala ya nisanci batun kafirtar da wani musulmi. Saboda haka.